Idan mutum ya kai shekara 40 kawai ya fuskanci lahira. Mun sai mun kai shekara 40 muke fara son duniya. Baka ji Imamun Nawawi a cikin Riyadu Salihin ba? Yace sahabbai sun kai shekara 40 sai mutum ya ritaya, daina zuwa kasuwa. Sai ya bar ɗansa ya dinga zuwa kasuwa, shi kuma kullum yana masallaci, daga makaranta sai masallaci, sai istighfari, sai salati, sai sauka Alkur'ani. So da yana kamar saura kaɗan ya tafi lahira. Haka suke yi. Na'am? Me ya faru? Ba saurin tsufa ba ne, tunanin lahira ne ya fi yawa akan tunanin duniya. Mu kuma yanzu tunanin duniya ne ya fi yawa akan tunanin lahira. Wai tun da lahira ai ita ba ta da iyaka, amma duniya tana da iyaka. Kuma iyakar duniya na an ce musu 60 ne ko 70, ita kuma lahira ba iyaka. In ka je lahira, in ka shiga wuta ba iyaka, in ka shiga aljanna ba iyaka. To wannan lokacin na shekara 50, 60, 70, wanda ma can farko ma wajen 15 an cire shi na yarinta, nan kuma in ka tsufa ma an cire na tsufa. To sai suke ga lokacin ganiyar da ya kamata ka bawa addini ƙarfi sosai, lokacin da daga 20 zuwa 40, wannan shekara 20 ai kaya duk abin da zaka yi, in kuɗi zaka nema ka samu, ya ka samu abin da aka samu, in rayuwa ce ka yi. To yanzu saura 50, 60, to wannan 20 ɗin kuma sai a maida ta zuwa ga lahira. Ai da Bature ya zo shi ya ƙara tsadanta mana rayuwa da ya ce ba za ka yi ritaya ba sai ka kai 60. To sai ake ɗauka kamar 60 shine kusa da lahira. Ko ka shekara 35 kana aiki, ko ka kai shekara 60. To amma su sahabbai in kai 40, to dama tun kafin ka kai 40 ka fara rage, ka fara koya wa 'ya'yanka, tun da kun san da wuri ake aure. Kana 40 sai ga kana da ɗaɗan shekara 25. Sau da mafi yawa a 15 ake aure, a 20. In kai aure a 20 kana da ɗaɗan shekara 20. To kana da ɗaɗan shekara 20 kuma sai ka je kasuwa? A sai shi ma ya fara zuwa kasuwa kawai. To tunanin lahiran ne da yayi yawa, shi yasa suke komawa ga Allah da wuri. Muku yanzu kaga mutum ya koma ga Allah sai ya ga ba zai iya komai ba, baya iya tashi, baya iya tafiya, baya gani, sai yana dogara sanda, sai ya tare a masallaci. Allah to me Allah, Allahu akbar. Sai karfinsa ya kare a wani a bariki, wani karfinsa ya kare a bal, wani ya kare a caca, wani ya kare a karta. Sai ya ga ba kafar tafiya, ba idan gani, ba kugun tashi, ba na zura ba da gudu, birkinsa ya tsinke, ka gane, handbrake ya kafe, ya tsaya, ya katse. To sai ya tare, sai dawo ga Allah. Amma su da ƙarfinsu mutum zai tsaya ya izu 30 yana sallah. Izu 30 zai yi haka, Allahu akbar, sai ya izu 30 ko 20 ko 10, sannan ya ruku'u. To da ƙarfinsa yake komawa ga Allah sai ya ƙarasa a masallaci. Mu ko yanzu sai ƙarfinka ya ƙare kaf. Wani ɗan 70 ɗin ma sai ya riga ka zuwa kasuwa. Kuma kai magana ce abinci yake nema. Kuma da zaka duba ka ga yana watakila yana da miliyan 5 ko 4 ko 3 a gida. Wanda in ya sa su gaba yana ci, kafin ya mutu ya da ya cinye abinsa. To wannan zafin neman duniya ne yanzu ya sa ba a koma zuwa ga Allah sai ƙarfi ya ƙare. Wani ƙarfin ya ƙare, shekarun sun yi nisa ma ka gan shi yana karta kuma. Lokacin istighfari da salati da hailala da tunanin lahira da gyara kurakuran da aka yi a baya, sai kuma ka gan shi ya zauna yana shashanci. To kaga wannan shine bambanci tsakaninmu da su. Su lahira, wala lahiratu khairul laka min lule. Sun fahimci wannan aya cewa can ya fi nan, saboda nan yana karewa, can baya karewa. Sannan a nan ake neman can. To kuma lokacin da kake da ƙarfi ne ai zaka iya yin aikin alheri da yawa. In ka tsufa me zaka iya yi? Nafilan ma ba zaka iya da yawa ba. Shi yasa suke komawa ga Allah da ƙarfi ƙarfinsu. To sai me?